Ci gaba da alhinin da gobarar Singa ta afku, yanzu haka ma ta gobarar ta sake barke a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, unguwar Dakata, a unguwar daidai Fatima Bread a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. Unguwar Dakata dai tana ɗauke da ƙananan kamfaninnika. Wannan wani guri da ake sarrafa man gyaɗa da leda da sauransu da riƙan kayayyaki kala-kala. Yanzu dai ana ci gaba da neman ɗauki, wanda gobarar dai tana nan tana ci gaba da ci, amma ana neman taimako dangane da ƙoƙarin an yi maganin ta baki ɗaya. Duk da hukumomin kwana-kwana sun yi ƙoƙarin shawo kanta. A yanzu haka dai al'umma suna ta jajanta wannan ibtila'i da ya faru. Sabako TV ta tattauna da Ciyaman Haruna Tula, ciyaman ɗin wannan ƙungiya ta wannan waje.
Suna.
A sunana Dauda Haruna Tula, ciyaman ɗin na Fatima Shibra Market.
To gashi wannan ibtila'i na gobara ya ci gaba da afkuwa a wannan waje wanda al'umma suke ta kawo ɗauki. A wani kira za da hukumomi musamman da gwamnati da kamfanin ya su gaba da ka ɗauki wannan waje?
To alhamdulillah, yau Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da wannan gobara, wanda idan ba a manta ba shekara ɗaya kenan da afkuwar irin wannan gobara a ɗaya ɓangaren namu. To gashi na wannan gobara tun ƙarfe 4 na asuba ta kama gadan-gadan tana ci. Mun yi sintiri zuwa ofis ɗin fire service da yake kusa da mu da waɗanda za mu iya kira, waɗanda muke hulɗa da su na kasuwanci kamar su Aspira da su waɗannan, kuma alhamdulillah sun kawo mana gudunmawa wanda ya kamata. Amma a yanzu a halin da ake ciki har yanzu wutan nan tana ci, kuma muna buƙatar a kawo mana ɗauki domin a samu a kashe wannan gobara, domin a tsayar da wannan ibtila'i ya haka.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Gudunmawa ne dai kamar yadda aka saba na ruwa, ba don komai ba irin abubuwan da ya tashi kuma da irin ɓannan da aka samu na lashewar kayayyaki masu amfani da kuma mutane da suke sarrafawa, wanda gudunmawar dai shine daman kamar motoci kamar yadda ka gani duk ga su nan suna ta kai kawo, suna zuwa suna dawowa, especially manyan kamfanonin da muke da su irin su Aspira, suna ta bakin ƙoƙarin su ga cewa an samu shan kan wutan. Kuma alhamdulillah gashi nan dai an samu an zagaye kasuwa, ba a bai samu yana tsallakawa. Amma dan iya inda ka kalla daga bayana da yadda wutan ya tashi dan tun wajen ƙarfe 2:30 har kawo yanzu wuta ne yake ci, amma kuma ba a bari dai ya tsallaka sauran waje ba.
Allah ya kiyaye gaba.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai daga Kano a Najeriya.